To fa, kotun ƙoli ta tsayar da matsiya akan shari'ar Abba Gida da Nasiru Yusuf Gawuna ɗazu-ɗazun nan. Abu na farko da ya kamata ku sani shine alƙalai sun yi fatali da kowace ƙara, sun yadda za su yanke hukunci akan tabbacin cewa Abba Kabir Yusuf ɗan NNPP ne ko kuwa. Nan take wakilin INEC ya tashi ce magana a ce Abba Gida Gida ba ɗan NNPP ne ba ba taso ba. Kamar ku gani, jam'iyyar NNPP suka turo wa INEC Abba Gida Gida a matsayin ɗan takararsu. Suka yi stamping, suka yi signing, suka turo sunan shi. Yace tun a lokacin jam'iyyar APC ya kamata su kalubalanci kasancewar shi ɗan jam'iyya ko ba ɗan jam'iyya ba, ba sai bayan ya ci zaɓe ba. Ƙara da cewa laifin jam'iyyun siyasa ne domin suna amfani da wata dama domin su ƙwace mulki ga wajen mutumin da mutane suka zaɓa, kamar ku gani a sama. Bai Abba Gida Gida kuwa ya ce wannan abu uzuri ne na 'yan jam'iyya, ba abin da ya haɗa kotu da wannan uzuri. Amma fa wasu masana ilimin shari'a sun ce abu uku ne zai iya faruwa a wannan shari'ar. Na farko, ta yiwuwa yaƙinin mutane tabbata a ba wanda suke so nasara. Na biyu, suka ce kotun ƙoli bar cika yawan canja hukunci akan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi ba. Wanda idan har kotu bar canja wani hukunci da aka yi a kotun ɗaukar ƙara ba, Nasiru Yusuf Gawuna shine zai yi nasara. Amma fa yadda ya ga hukunci ya tafi a kotu ɗin nan fa, yana da ƙarfafan zato da cewa fa Abba Gida Gida shine zai yi nasara. Au kuma za ta iya yiwuwa kotu ta mai da gaba ɗaya zaɓen a inconclusive, wato a ƙara yi ta wani ɓangaren. In ƙara taƙaice mu kuma yanzu za a ci gaba da yanke shari'a ne akan shin Abba Gida Gida ɗan NNPP ne ko kuwa. Amma fa ta inda matsalar take shine har yanzu ana rikici tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma 'yan jam'iyyar NNPP. Idan ba ku manta ba, a watannin da ya gabata sun ce sun kore shi ma daga jam'iyyar. Sannan suka ƙara cewa izza ce irin tasa yasa Abba Kabiru Yusuf da kuma wasu 'yan Kwankwasiya ba su shigo cikin jam'iyyar ta hanyar da ya kamata ba. Ƙara yanke muku dogon labari ya koma gajere, yanzu kotu ta gama sauraron kowane ɓangare. Abin da ya rage shine a saka ranar yanke hukuncin ƙarshe da ƙarshe. Shin wannan hukunci kuke gani kotu za ta yanke? Shin Abba Gida ne zai nasara ko kuma Nasiru Gawuna ne zai yi nasara? Allah ya sa mu dace.